Minal Walamin, littafi na 22. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da alinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kyama. Littafin Minal Walamin, littafi na 22. Littafin da gabata mun dakata ne daidai inda Laila ta ce mu mallaki dukiyarsa, mu kwashe komai nashi, ya dawo bashi da ko sisi. Kallon mamaki ta bi ta da shi ta nisa ta ce, wannan ba ita ce hanyar da za mu bi ba. A littafin da gabata a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Ko mun so talauta Al'amin ba zai talautu ba. Kada ki manta su baffa na nan za su ƙara bashi jari. Minal kenan. Kafin ya tara irin kuɗin da ya tara yanzu sai ya sha wahala. He will be heartbroken, ya wayi gari komai da ya mallaka ba nashi ba ne. Ya zamto duk abun da ya mallaka ya zamto zero, babu. Duk abun da ya aikata mun ba zan iya ramawa da wannan ta wannan hanyar ba. Ta katse ta ta hanyar ɗaga mata hannu, cike da takaici ta miƙe ta ce, idan kin canza shawara sai ki neme ni. Har ta fice Minal bata ɗaga kai ta kalle ta ba. Wani abu take ji ya tokare mata zuciya, bidiyon shi da Laila kawai ke mata yawo a kai. Zuciyarta kamar ma ana hura mata garwashin wuta, kukan zuci take da za ta samu hawaye ya zubo ma da ta fi samun jin salama. Da ta ji sauƙi da raɗaɗin da take ji a zuciyarta. Haushin Al'amin ke sake dabaibaye mata zuciya. Yayanta da ta fi ƙauna a duniya ashe mazinaci ne, manemin mata, har ita bai ƙyale ba. Me yasa? Me yasa ya zaɓi lalata yaran mutane? Allah ba zai bar shi ba. Allah sai ya musu sakayya na abin da suka aikata mishi. Al'amin daga ofis gidan Ummi suka wuce tare da Farda, sai bayan isha'i suka dawo gida. Tun daga falo suka jiyo kukan Haidar, a rikice suka shiga falo, kowannensu na ƙoƙarin ɗaukar shi. Farda ce ta ɗauke shi, tana share mishi hawaye ta ce, "My boy, ka daina kuka kaji? Ka san mommy ba ta son kukanka." Ta laluɓo sweet a jaka ta saka mishi a baki. Yayi shiru yana tsotsa. Al'amin kallon su yake yana jin son Farda na ratsa shi. Ko dan ma yadda take nuna ƙaunarta ga jinin shi, ta cancanci ya so ta. Rungume su yayi kawai ya ce, "I love you both." Abinci suka ci tare suka yi shirin bacci. Farda da Haidar su tuni suka yi bacci, saɓanin Al'amin da ke ta juyi, so ƙauna da kewar Minal ya hana shi sakat. Dan ana cire zuciya da ana cirewa tabbas zai cire tashi dan ya samo salama a yadda yake jin ta a ran shi. Minal duk yadda ta so ta yaƙi ci Al'amin, duk wani abu da ya dangance shi abun ya faskara. Al'amin take gani cikin ƙwayar idanuwanta da ƙwaƙwalwarta yana romancing ɗin Laila tamkar a gabanta ake yi. Raɗaɗi zuciyarta ke ƙara yi mata. Lazimi ta shiga yi da karantan duk addu'ar da ya zo bakinta. Laila sai faman zirga-zirga take a ɗaki. Baƙin cikin rashin shawo kan Minal fa ya cika mata ranta. Wayarta ta jawo ta kira Mahfuz ta ce ya zo, tana son ganin shi. Cikin mintunan da ba su fi 30 ba ya zo. Yadda suka yi da Minal ta zayyane masa, ya jinjina kai ya ce, lallai wannan yarinya ba ta da wayo. Duk da abun da ya aikata mata har take jin tausayinsa. Na lura sakarya ce. Barta, idan ma sun san wata ai ba su san wata ba. Kawo kunnen ki kiji. Ya raɗa mata maganar da ni kaina ban ji me ta ce ba. Ta yi murmushi ta ce, shi yasa nake son ka, kanka na kawo wuta. Ya yi murmushi ya ce, "I love you so much, sweetie." Suka shiga musayar kalaman soyayya tsakankaninsu wanda ba zan iya ce muku ga iya adadin abun da suke faɗa ba daga cikin kalmomin soyayya. Bayan idar da sallar asuba bata koma bacci ba, zama ta yi tana karanta Alƙur'ani mai girma da rana ta fito, ta miƙe ta ajiye Alƙur'ani ta nannaɗe sallayanta sosai, kunci da damuwar da take ciki ya ragu. Ta shiga toilet ta yi wanka. Cikin mintuna 20 ta shirya cikin lace ɗinkin doguwar riga. Ta yi matuƙar yi mata kyau, ba ta yi kwalliya mai kyau ba, natural beauty. "Anti, kin yi kyau," cewar Su'ad. Ta juya tana murmushi ta ce, "Thank you, my baby." Yunwa, ta faɗa tana taɓe baki. "Sorry, yanzu zan haɗa breakfast." Hannunta ta kama suka nufi falo, ta kunna mata cartoon ta ce ta zauna ta yi kallo. Ta shiga kicin ta dankalin turawa kawai ta ɗibo ta fara ferewa. Al'amin ya yi shirinsa cikin suit kullum da kalar da yake sawa. Sun yi matuƙar yi mishi kyau, kasancewarsa ya zauna da turawa shi yasa kullum da kayan turawa yake sanyawa. Ya kamata kai breakfast kamun ka tafi fa, Fadda ta faɗa tana riƙe da akwatinsa. Ina sauri, za mu yi meeting da wasu from China suka zo. Ok, to Allah ya ba da nasara.
Amin. Ya karɓi abun nan nashi ɗin. Har zai shiga mota ya ji yana son ganin Minal yau, kwana 2 bai saka ta idanuwansa ba. Su'ad na ganinsa ta zo da gudu ta rungume shi. Ya ɗaga ta sama yana mata wasa. Ina Minal? Tana kicin. Tun daga bakin ƙofa ya jiyo ihunta, jefar da briefcase ɗin yayi, ya ƙarasa a ruɗe, hannunta ke ta zubar da jini, ta yanke da wuƙa. Ciwo sosai ta ji, cike da tashin hankali ya kama hannuwanta, garin yaya kika yanke? Bata bashi amsa ba, sai faman zubar da hawaye take saboda azaba. Necktie ɗinsa ya cire, ya kama hannuwanta yana ƙoƙarin ɗaurewa dan yatsar yana zubar da jini sosai. Kallonsa take tana mamakin yadda ya biya ruɗe a lokaci kankani. Ina zuwa. Kada ki motsa ko ina, ya faɗa yana miƙewa. Facebook ɗinsa ya je ya ɗauka, ya warware hannuwanta, ya zuba mata ruwa da Dettol a roba, ya saka cotton yana goge mata jinin. Ihu ta saki saboda azaba da ya ratsa ta. A razane ya rungumo ta a jikinsa ya shiga buga bayanta yana lallashinta. Sannu, I'm sorry. Ba na yi haka don ki ji zafi ba ne. Ki shiru, ki yi haƙuri. Ba na son hawayenki, ba na son damuwarki. Zuciyata kan shiga tashin hankali a duk lokacin da na kalli baki da lafiya. Duk lokacin da na kalli kina zubar da hawaye ina jin babu daɗi. Da biyu yake maganar yana faman maganganu domin ya yi nasarar wanke laifinsa a wurinta. Shiru ta yi, maganganunsa na son tasiri a zuciyarta. Tuno kalaman Laila da bidiyon da ta gani ya sa ta yi saurin raba jikinta da nashi. Ta miƙe za ta fita, ya yi saurin shan gabanta. Na san ni mai laifi ne a wurinki. Har kullum kina jin haushin abin da na aikata miki ko? But ki sani na fi kowa damuwa da ke. Duk duniya ina roƙonki ki kular min da kanki. Ba na son wani abu ya same ki. Ba na son wani abu ya taɓa lafiyarki. Zuciyarta ke harbawa tana jin wani abu game da shi da bata taɓa ji ba. Raɓawa ta ta gefen shi ta wuce, ya bi bayanta da kallo tare da furta, I love you, Minal. I wish you will understand how much I mean to you. Sashin shi ya koma, ya sake wani shiri. Gaba ɗaya ya ma manta da appointment ɗin shi da mutane, ya makara, a gaggauce shirya ya fita. Zaman dirshan ta yi a center carpet da ke ɗakinta ta saki marayan kuka, ba za ta iya misalta abin da take ji a zuciyarta ba. Damuwa da ruɗewar da ta gani a tattare da shi ke jefa ta a cikin tunani. Shin hakan na nufin ya damu da ni? Wata zuciyar ta ce, idan ya damu da ke, me yasa ya yi raping ɗinki? Runtse idanuwanta ta tana tuna duk wasu movement da suka yi a tare har zuwa abin da ya faru tsakanin su yau. Zuciyarta na son tabbatar mata bata da masoyi kamar Al'amin, yayin da kwakwalwarta ke hasko mata bidiyon shi da Laila. Haka ta wuni ranar babu wani kuzari, Su'ad kaɗai ke ta bidirinta ita kaɗai. Abincin da Farda ta kawo bata ci ba, san ma bata jin appetite a bakinta. Ruwan tea ne kaɗai a cikinta. Al'amin da ya isa ofis suna shirin wucewa ya ba su haƙuri, ya sanar da su matar shi ce babu lafiya. Sun karɓi uzurinsa, sun san mutum ne shi mai jajircewa akan aikinsa. Sun yi meeting da ya ɗauki aƙalla awa 2 suna tattaunawa sosai, zai samu ci gaba da ɗaukaka, su ma za su yi benefiting akan haka. Bayan tafiyarsu ya jinginar da kai ya lumshe idanuwa, tunanin Minal yake a kwana biyun nan, ji yake kamar ma ana ƙara mishi sonta. Shigarta ta yau ta matuƙar burge shi, yana son ta a kusa da shi, yana buƙatar kulawarta, yana son yafiyarta, yana son ta yarda da shi har yanzu bata tsane shi ba. Bai san me ya shige shi ranar ba, ya aikata mata abin da ya aikata mata ba. Sallamar Farda ta katse masa tunani, ya ɗago ya kalle ta tana riƙe da basket na abinci. Murmushi ya mata, ta mayar masa da kallo ɗaya ta masa, ta hango damuwa ta tare da shi. Ta tabbatar damuwar da yake ciki tana da nasaba da Minal. Bursan ma ba ta so ta musu shishigi. Ƙarasawa ta ciki ta zauna tana ce, na san kana jin yunwa. Ka fita baka ci komai ba, shine na zo maka da abinci. Kamar kin sani kuwa, zuba mu ci. Ya faɗa haka ne don kar ta ji babu daɗi. San ma baya jin abinci, baya jin cin abinci, damuwarsa kawai ta ƙosar da shi. Haka ya cusa abincin ba don yana jin daɗinsa ba, sai da ya kusa cinyewa ya ce ya ƙoshi. Fadda ta ji daɗi sosai, ta kwashe plate ɗin ta koma ofis ɗinta. Duba yadda borehole na ruwa da zai yi constructing zai kasance yake. Rabin tunaninsa na kan Minal, wani hali take ciki, ta samu sauƙi koko? Ya gaji da yadda zuciyarsa ke azabtar da shi. He will try to win her heart back.
Shida saura minti 10 ya rufe system, ya shiga tattara files ya saka a ma'ajiyarsu. Ya fito ya ci karo da Laila, ta yi masa murmushi ta ce sannu, ya amsa da yauwa. Ta bi bayansa da kallo tana shomin murmushi ta ce sun komai da ka mallaka zai zama nawa. Mahfuz da ke gefen ta ce namu dai, ai abun ba nawa ne, ai abun ka nawa ne ko? Ta faɗa cikin salo, ya ce haka ne, cike da gamsuwa. A hanya ya tsaya ya siya ice cream roba 5 da shawarma. Ya riga far da komawa gida, ta tsaya wani aiki sashin shi, ya ajiye ledojin kan center table da ke ɗakin shi. Ya cire kayan ya shiga toilet, wanka ya yi da ruwa masu ɗumi, ya fito shirya cikin kayan shan iska. Turare kusan kala 5 ya fesa, ya ɗauki ledoji ya fito yana ta zuba ƙamshi tamkar ya yi ɓarin turare. Minal na zaune a falo tana kallo wanda rabin tunani take. Ƙamshin da ya gauraye falon ta san shi ne. Sauƙi ajiyar zuciya ta yi saboda yadda ta ji zuciyarta ta buga. Zama ya yi kusa da ita, ya kama hannuwanta. Ya hannu? Ya tambaya tare da kafe ta da idanuwa. Tsintar kanta ta yi da cewa da sauƙi. A hankali ya shiga warware mata bandeji da ya ɗaura mata ɗazu. Ciwon ya fara kamewa, a hankali ya shiga shafa wurin, bata hana shi ba sai wani yar da take ji a jikinta. Kusan mintuna 2 yana abu guda ɗaya, ya saki hannuwan ya jawo ledan shawarma ya fito da ita, ya miƙa mata ya ce karɓa ki ci, bana son musu. Kamar za ta yi magana kuma sai ta yi shiru, ta karɓa ta fara ci, shi ma ya ɗauko ɗaya yana ci, kan a ce haka ta cinye, dama yunwa take ji. Baki ci komai ba ko? Me yasa ma kike son zama da yunwa? Kina son raina ya riƙa ɓaci ko? Shiru tai tana mamakin sabon salon da ya zo da shi. Roban ice cream ya miƙa mata, ya miƙe ya ce zan saka miki saura a fridge. Bata ce komai ba, ta buɗe abun ta fara sha. Duka yadda ta so mai da hankalinta kan kallo abu ya faskara. Tunanin shi ke mata yawo a kanta, tana jan tsaki. Haidar ke ta rigima. Fadda na lallashin shi ya ƙi ya shiru. Yau rigima kake ji ko my boy? In ban da rigima ina ta rarrashin ka ka ƙi kai shiru? Ya faɗa yana miƙa hannuwa ya karɓe shi. Wani kukan ya saki, my dear, anya ba wani abun ke damun shi ba? Ta faɗa cike da damuwa. Ni ma ina tunanin haka. Ko asibiti za mu kai shi? Ok, ɗauko mayafi mu je. Da sauri ta ɗauko suka fice. A asibiti dokta ya yi gwaje-gwaje ya ce ciwon ciki ke damun shi. Ya rubuta masa magunguna suka siya suka dawo gida. Tun a mota ya yi bacci, Fadda ta wuce sashinta da shi. Ya wuce sashin Minal, ta yi shirin bacci ta kwanta, Su'ad na gefenta. Wutar ɗakin ya kunna, idanuwan shi kai kanta, ta lafe kamar mai bacci. Su'ad ya ɗauka ya mayar ɗayan ɗakin, ya dawo ya kwanta gefenta tare da kashe wutar ɗakin. Ya jawo ta jikin shi. Ranar ya yi raping ɗinta ya dawo mata. Ranar da ya raping ɗinta ne ya dawo mata ƙwaƙwalwa. Gani take yanzu ma kamar ma raping ɗinta zai yi. Da sauri ta fisge jikinta ta miƙe. Dan Allah kada ka mun komai. Ka ji tausayina. Cike da tausayin ganin yanayin da ta shiga lokaci ɗaya ya ce, wallahi ba abun da zan miki. Kawai ina son jin ɗumin jikinki. Wancan karan ma ba da son raina na aikata miki ba. Ka taimake ni ka bar ɗakin nan. Jawo ta yayi jikin shi. Tana ƙoƙarin fisgewa ya matse ta gam a jikinsa. Me yasa ba kya da yafiya? Kin manta waye Al'amin a wurinki ko? Mutumin da ya fi kowa rashin son damuwarki. Saboda me zai aikata miki haka cikin hankalinsa? Ki tunani mai kyau. Wani tunani zan yi akan mutumin da ya saba aikata hakan ga yaran mutane? Dagowa yana kallon ta cikin ido. Ki faɗa mun wa na taɓa aikatawa haka? Rumtse idanuwa ta yi tana jin raɗaɗin a zuciyarta. Jijjiga ta yi shiga yana cewa ki faɗa mun. Idan ma zargi kike, ki sani ba halina ba ne, wallahi ba halina ba ne Minal. Ke ma da na aikatawa ƙaddara ce. Ban san na yi ba. Ba abun da zaka faɗa mun na yadda da kai. Na san ko kai waye a yanzu. Kana tunanin ban san abun da ka aikata ba? Bana son ka, bana son ka a kusa da ni. Ta ƙarasa da fashewa da wani kuka wanda duk wanda ya ji ta a lokacin dole ya tausaya mata. Tashin hankali da ruɗani ne da baibaye shi lokaci ɗaya wanda ya haddasa wa kansa da gangar jikinsa amsa wani raɗaɗi wanda ma ya fi zafi ciwo. A lokaci ƙanƙani zazzaɓi ya rufe shi. Rumtse idanuwansa da yake jin kamar ma ana zuba masa barkono. Ya cije lips ɗin shi. Kusan minti 5 babu wanda ya magana a cikinsu. Sun tsinci kansu a cikin mawuyacin hali. Da ƙyar ya buɗe idanuwansa ya miƙe yana dafa bango ya bar ɗakin, a baranda ɗakin ya zauna. Ba zai iya tantance wani hali yake ciki ba. Minal tana zarginsa da neman mata. Da Laila bata faɗa mata ko shi waye ba, Nuna mata bidiyo ba, tabbas za ta yadda da kalaman Al'amin. Sai dai tuni ta san ko shi waye. Kuka a dare ta sha shi kamar ranta zai fita. Kanta kamar ana buga mata guduma haka take ji, kwakwalwar kanta na mata. Dukkaninsu babu wanda ya runtsa har aka kira sallan as-salatu. Da ƙyar ya kai kanshi faɗin shi, yayi alwala, ya gabatar da sallan asuba. Ya roki Allah ya magance mishi matsalolin shi. Minal a daddafe ta yi sallah, ta ɗaga hannuwa sama tana sanar da Ubangiji matsalolinta. Sai da gari ya fara haske ya miƙe ya shirin zuwa ofis. Bai nemi breakfast ba ya fito. Mai gadinsa ke sanar da shi direbansa ya ce ba zai samu zuwa yau ba, baya jin daɗi. Mota ya shiga ya ja, yana driving gabansa na faɗuwa kamar daga sama ya ga gargadan ya ga garadan maza a gabansa, kowannensa duka ɗauke da muggan makami. Ɗaya daga cikinsu ya zo saitin shi ya buɗe mota ya ce, "Fito." Cike da ɗaga murya addu'ar neman tsari kawai ya fara karantowa. "Muje, muje ina?" ya tambaya. "Yaro, kar ka yi mana gardama," cewar babban su. "Idan kuɗi kuke da buƙata, ku tsaya na baku. Ba su muke da buƙata ba, kai aka ba mu iko da mu ɗauko. Wuce mu je." "Kunga, ba inda zani." Sai da ya ji an buga mishi bindiga a kai ya faɗi a wurin. Minal gabanta ne ke faɗuwa, ta rasa dalili, ta ƙiƙiran. Ta kira Ummi ta tabbatar mata ko lafiya. Still dai bai daina ba. Addu'a ta shiga karantawa. Bayan duk da an tabbatar mata a gida lafiya. Fadda bata je ofis ba saboda jikin Haidar. Kamfani ba su damu da rashin zuwansa ba don sun san ba a kullum yake zuwa aiki ba. A cikin wani ɗaki mai duhu ya buɗe ido ya gan shi a ciki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya shiga maimaitawa. "Ranki ya daɗe, an kamo shi kamar yadda kika buƙata." Ya ji ogansu na faɗawa wata a waya. "Mace ta sani a kawo ni nan. Mace ce ta sa a kawo ni nan. Wace ce kuma me take da buƙata?" Kansa ne ya ɗaure domin ya ji abin da ake faɗa a waya, amma dai bai san wace ce ba. Da ƙarfi aka turo ƙofar ɗakin aka dalle shi da fitila, ya saka hannuwa ya kare. "Yaro, kada ka mana taurin kai. Duk abin da muka buƙata kawai ka yi. Idan kana so ka gama ka koma gida lafiya. Me kuke da buƙata? Ko kuma me kuke so? Wa ya sa ku kawo ni kuma nan?" "Zuwa gobe za ka ji dalili da aka kawo ka nan." "Ba zan iya kwana a nan ba. Ku gaya mun kawai buƙatar ku. Ku fitar da ni a wurin nan." Dariya ya sake ya ce, "Ɗan samari, dole ka kwana a nan. Who are you da zaka bani command?" Al'amin ya faɗa fusace yana nufar hanyar fita. Ya jawo shi ya saita mishi bindiga. "Kana ƙoƙarin motsawa zan fasa kanka." Dole ya dawo ya zauna. Shiru har ƙarfe 9 na dare bai dawo gida ba. Fadda ta kira wayoyinsa a kashe, ta duba sashin shi baya nan. Hankalinta ta ji ya kasa kwanciya, ta nufi sashin Mina. Tana zuwa zaune ta same ta tana shanti. Suka gaisa, ta ce, "Na kira wayoyin Al'amin a kashe. Na duba sashin shi baya nan. Shine na ce ko yana nan a nan." Minal ta dube ta, ta buɗe baki ta ce, "Baya nan, subhanallah. Jikina na bani something is wrong. Al'amin baya kashe wayarsa, baya daɗewa kamar haka bai dawo gida ba. Bari na kira Ummi." Bugu ɗaya ta ɗauka. Bayan sun gaisa ta ce, "Dama tambaya nake, Al'amin na nan?" "A'a, duk yau bai zo ba. Ko a waya ban ji shi ba. Ina so na kira shi ma." "To, wani abun ne?" "A'a, ba komai." Tana faɗar haka kawai ta kashe. Ta ce hakan dai kar ya ɗaga mata hankali ne shi yasa ta faɗa mata haka, amma domin ba komai kan ba haka ba ne, domin akwai komai. Jikinta ne ya sanyi, tana addu'ar Allah da ya sa dai lafiya, domin ta san wannan abun da ya faru ba lafiya ba. Minal duk abun da ake tana ji a ranta ta ce ko ma ina ya je zai dawo ai. Fadda sashinta ta koma ta kasa natsuwa, ta kira ɗaya daga cikin ma'aikatan Consilio. Ya sanar da ita yau bai je ba, hankalinta ya tashi, jikinta ya bata tabbas ba lafiya ba. Ina Al'amin ya shiga? Allah ya sa he is safe. Ganin har kusan ƙarfe 11 shiru, ta koma sashin Minal ta sanar da ita me ke faruwa. Ita ma ta ji jikinta yayi sanyi, ta shiga tsoron Allah ya sa lafiya. Wayarta ta jawo ta kira Ummi ta sanar da ita, Salati ta shiga yi ta kashe wayar ta je ta sanar da Babba. Kan a ce haka magana ta bi dangi ba a ga Al'amin ba. Far da kuka take sosai, Ummi ma kuka take. Minal rufe kanta ta ya ɗaki tana zubar da hawaye. Bata san me yasa ta shiga matsananciyar damuwa na rashin sa ba. Babba ya tara malamai ana ta karatun Alkur'ani da addu'a, duk wani masoyi na Al'amin bai rumtsa ba a wannan rana. Da sanyin safiya Laila da Mahfuz na ta Kurtsawa cikin daji har suka kawo gidan da aka kawo Al'amin. Ogansu suka kira suka bashi takardu. Laila ta ce, ka ce mishi yayi signing ko kashe shi za kai. Na san shi da taurin kai. Idan ya ƙi, ku azabtar da shi ta yadda sai ya sa hannu. Mafuzi ƙara da ku gana mishi azaba an gama, suka juya suka fita. To, babbar magana. So za mu dakata a nan, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Wanda na fi tunanin cewa littafi na kusa da na ƙarshe ko na ƙarshe ne.